Na farko, tada'uful hasanat, gwargwadon girman ikhlasin ka, gwargwadon yadda aikin ka mai kyau zai ninninku. Kamar yadda na faɗa a baya, duk mutumin da ya aiki mai kyau, kamar yadda Allah ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Wannan tashin farko, duk mutumin da yayi sallah azhar, to za a ba shi ladan sallah azhar 10. Da yayi la'asar, za a ba shi ladan la'asar 10. Ya yi hajji, za a ba shi ladan hajji 10. Duk wani abu da kai za a ninka maka shi sau 10, wanda a tashin farko. To daga nan kuma za a ci gaba da ninninka maka lada gwargwadon ikhlasin da yake cikin zuciya, gwargwadon yadda kai aikin baka hararo kowa ba sai Allah. Kalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un. Kaga Allah cewa yi wanda suke ciyar da dukiyarsu fi sabilillah. Fi sabilillah shine ikhlas. Suna ciyar da dukiyarsu fi sabilillah dan Allah. Ke kamar ƙwaya ce da ta fitar da zangarniya bakwai, kowace zangarniya tana ɗauke da ƙwaya 100, kaga 700 kenan, 700, kamar da Annabi ce ila 700, ce wallahu yudha'ifu liman yasha ila ad'afin kathira, wallahu wasi'un alim. Zalla sallallahu alaihi wa sallama, kamar da yake cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, yana cewa salatu rajuli fil jama'ati tudha'afu ala salatihi fi baytihi wa fi suqihi 25 daraja, وذلك أنه إذا توضأ فأحسن الوضوء ثم خرج إلى المسجد لا يخرجه إلا الصلاة، لم يخرج خطوة إلا رفعت له بها درجة وحط عنه بها خطيئة، فإذا سلى لم تزل الملائكة صلي عليه ما دام في مصلاه، اللهم صل عليه، اللهم ارحمه، ولا يزال في صلاة من انتظر الصلاة. النبي صلى الله عليه وسلم yake cewa sallar mutum a cikin jami'i ana ninninka masa ladansa akan sallarsa a cikin gidansa ko a kasuwarsa 25 daraja, wato daraja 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 25. Sai annabi ya ce wa zalika, yadda abin yake, idan mutum ya yi alwala fa ahsana alwudu, ya kyautata alwalarsa, sannan ya fita zuwa masallaci sallah, la yukhrijuhu illa as-salah. Wannan shine ikhlasin, la yukhrijuhu illa as-salah, ba abin da ya fitar da shi sai sallah. Ba alkawari suka yi da wani za su haɗu a can ba, ba ya gaji da zaman gida ba ne, ba damun shi aka yi mai ce bari a je masallaci ne dan huta, ba wani ne yake bin shi ba shi yake bari je masallaci ɓoye, an zo an yi sallama a ce baya nan, ko ya ɓoye a masallaci, ba wani zai je ya yi maula ba saboda ya san yana zuwa sallah, ba za a je su yi sallah a kusa da shi a tsawon gaba ya masa maula. Kaga duk wannan ba dan Allah ne ba. In ba akwai Allah a zuciyarsa to da akwai wani abu kuma. Shi yasa annabi ya ce la yukhrijuhu illa salah. Wannan shine ikhlasi. To dan yayi haka, annabi ya ce to duk takun da zai yi sai daga kafa sai an daga darajarsa, in ya aje sai an kankare masa laifinsa. Sannan idan yayi sallah mala'iku ba za su gushe ba suna masa addu'a matuƙar yana wurin sallar da yayi bai tashi ba, suna cewa Allahumma salli alaihi, Allahumma arhamhu, ta masa salati, suna roƙa masa rahama ta Ubangiji. Kuma a zaman da yake yi a nan kamar yana cikin yin sallar ne, kuma za ci gaba da an taya masa ladan sallah matuƙar dai ya zauna jiran wata sallah ne. Kaga amfanin menene a nan? Amfanin ikhlasi. Duk wannan ba zai samu wannan ninkin ba ninkin sakamako ba sai ta hanyar ikhlasi. Hadisin Abdullahi dan Abbas wanda shi ma ambace shi dazu yana cikin sahihaini, Nabi sallallahu alaihi wasallam fa idza habba biha fa amilaha kataba Allahu lahu biha 10 hasanatin ila 700 dhifin ila adhafin kathira. Idan mutum yayi niyyar aiki mai kyau kuma ya aikata, to Allah zai rubuta masa lada 10, daga nan kuma ci gaba da haɓaka masa shi har zuwa 700, har zuwa ninkin ba ninkin. Ibn Hajar alayhi rahmatullah cikin Fathul Bari ya ce a ruwayar Muslim cikin hadisin Abu Zar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man amila hasana falahu ashru amsalha wa azid.
Allah yake cewa wanda yake kyakkyawan aiki yana da ladan irin wannan aikin 10. Sai Allah ce wa azidu, kuma zan ƙara. Kaga wannan yana nuna cewa tad'iful amal ila al-ashara malzum bi. Idan kai aiki a ninka maka shi 10, wannan garanti an riga an maka wannan alkawarin kawai. Shi ba za a jira komai ba, kayi ɗaya to 10 ne a gurin Allah. Sannan kuma sauran wa ma zala alaiha, abin da ya karu akan 10, ya ce jaizun wuqu'uhu bi hasabi ziyadati fil ikhlas. Zai riƙa karuwa ne gwargwadon yadda ikhlasin mutum ya karu, wa sidqil azmi, da gaskiyar kudirin da yake zuciyarsa, wa huduril qalbi, da yadda ya halarto da zuciyarsa cikin aikinsa, da kuma yadda aikin yake mai yaɗo, kamar sadaka wacce ba za ta tsaya a kansa shi kadai ba, za ta tafi zuwa ga wanda aka bashi, da kamar abin nan al-ilmun nafi' ko as-sadaqa al-jariya ko as-sunnah al-hasana, mutum ya raya wata sunna mai kyau da mutane suka manta da ita, ya dawo ya karantar da su wannan sunnar ko ya aikata su gani su kwaikwaye shi, zai ci gaba da samun lada abin nan mizaninsa na lada kuma zai ta hauhawa. Daga cikin amfanin ikhlasi